Ka duba Sahihu Muslim, hadisi na 657, Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 222, Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1017, hadisin Abu Huraira da Jundab bin Junada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salla subha fi jama'atin, wanda ya sallaci sallar asubahi a jam'i, fa huwa fi zimmatillahi, wannan yana cikin amanar Allah. Duk wanda ya yi sallar asubahi a jam'i to ya shiga amanar Allah. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, sai ya yi mana gargaɗi, ya ja hankalinmu, ya ce mana, fala tukfiruna Allah fi zimmatihi, kada ku yarda ku ci amanar Allah, domin duk wanda ya tozarta wanda ya halarci sallar asubahi a jam'i, tamfar ya tozarta Allah ne. Don haka wanda ya tozarta musulmin da ya halarci sallar asubahi a jam'i, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin ya ci amanar Allah. Jama'a, waɗanda suka kashe Malam Jafar sun ci amanar Allah. Allahumma ighfir li Ja'farin, Allahumma ighfir li Ja'farin, Allahumma ighfir li Ja'farin, warfa' darajatahu fil mahdiyyin, واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره ونور له فيه. Hadisi yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6607. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yukhfir zimmati kuntu khasmahu, duk wanda ya ci amana ta to ni ne abokin faɗansa, in ji Allah Maɗaukaki. Wannan hadisi hadithul qudusi ne. Allah Maɗaukaki ya ce wanda ya ci amana ta to ni ne abokin faɗansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan Allah ya faɗi wannan magana, sai kuma Allah ya ƙarƙare da cewa wa man khasamtuhu khasamtuhu, kuma duk wanda na tsaya faɗa da shi to zan ka da shi, in ji Allah Maɗaukaki. Wanda ya ci amana ta to ni ne abokin faɗansa, kuma duk wanda na tsaya faɗa da shi to zan ka da shi a nan duniya. Ina kuma makomarsa a kiyama? Alaramma, a suratu Yunus Allah ya ce, walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi, da za a tada mutum a kiyama a lokacin da bayi suka tashi a filin hisabi, mutum ya yi zalunci an tashe shi. Allah Maɗaukaki ya ce da za a ce duniyan nan baki ɗaya tashi ce, lafta bihi, wallahi da zai ba da ita don ya fanshi kansa. Wanda duk ya tashi a lahira a cikin azzalumai, wannan mutumin a kiyama Allah ya ce da a ce duniyar tashi ce, zai gwammaci a ce ya ba da duniyar nan don ya tsira. Wa asarrun nadamata, suna ɓoye nadama a cikin zukatunsu, ina ma ba mu kashe Malam Ja'far ba, lamma ra'awul azaba, a lokacin da suka ga azabar Allah. Wa qudiya bainahum bil qisti, kuma za a yi hukunci tsakanin su hukunci na adalci. Wa hum la yuzlamuna, kuma ba za a cuci kowa ba. Yace ala inna lillahi.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ala, ku sani, inna lillahi ma fi samawati wal ardi, duk abin da yake cikin sama da ƙasa na Allah ne. Wanda ya ci amanar Allah ba shi da wurin da zai gudu, domin duk inda ya tafi wajen Allah. Ala, ku sani, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah ku gaskiya ne. Murnar mutuwa murnar banza, komai daɗewa kai ma za ka mutu. Walakin na aksarahum la ya'lamuna, sai dai mafi yawan mutane ba sani ba. Wannan hadisin yana nuna mana cewa don ka halarci sallar asubahi a jam'i, ba wai Allah ya yi alkawarin ba zai kare ka wata cuta ta iso gare ka ba ne. Ka duba littafin Alminawi, Da ya ɗauko maganar Ibn al-Arabi, Allah ya ji kansu, Faidul Qadir a juz'i na 6 shafi na 202, Ibn al-Arabi ya ce walakin al-Bari